Jama'a, barkanku da warhaka, sunana Munirat Abdulsalam. Kamar yadda kuka sani, yau na zo muku da wata sabuwar bayani, sunan shi cin ɗirgwangwan. Kun san cin ɗirgwangwan kuwa? Ku tabbata kun samu a muku cin ɗirgwangwan, sabida cin ɗirgwangwan idan aka miki, malama, za ki iya zauna wata 2 baki samu bura ba ma, kuma za ki ji kanki daidai lafiya lau. Amma kafin shiga cikin bayanin cin ɗirgwangwan, ina so mu yi magana akan Zumbur Shaka Mike. Kun ga layin kasuwanci na ba wurin da za ki tura stickers ba ne, kuma ba wurin da ake wasa ba ne. Ku yi odar maganin ku, ɗauka muke mu kai gari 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 a rana ɗaya na kowa da kowa. Za mu saka rana mu ce rana kaza za mu tura muku kaya, sai a tura kaya zuwa tashar, ku je ku karɓi kayan ku. Ba wani maganan cuta, ba cutarwa a ciki. Farashin magani ba ma sayawa a'a kaza ne kaza ne a'a. Ka biya kuɗin magani a baka magani duk inda kake. Cin ɗirgwangwan. Me ake nufi da cin ɗirgwangwan? Cin ɗirgwangwan shine namijin da ya shirya wa mace, ya shirya ranar zai ci ta. Malama, ki ji tsoron ran da namiji ya shirya ya ce zai ci ki, sabida me? Idan namiji ya zo cin ki a ran da ya ce ya shirya zai ci ki, zai kama nonuwanki nan ne tukuna, ya suɓurɓuta nonuwan nan, ya luɓulɓuta nonuwan nan, za ki ji shi ɓuli ɓuli ɓuli. Idan ya kama, ku kuma maza, na sha gaya muku, idan za a kama nonon nan a kama shi a hankali, saboda nono yana da daraja. Sannan ka matsa shi, ka riƙe shi kusa da kai, ka matsa, ka sa harshenka ka a kan nonon nan, ka yi cit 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 a kan nonon ta nan, ka yi rip rip cip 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 a kan nonon nan, ka tabbata sai ka tada mata hankali, ka shashsha mata jikinta, ka sha, ka je wurin cibiyanta, ka je bayan kunnenta, ka tattaɓa mata dukka inda yake mata daɗi a jiki. Kar ka tashi ka je kawai ka ce kai za ka shiga lokaci ɗaya, ba haka ake cin ɗirgwangwan ba. Sannan idan ka gama turning ɗinta on, ka tabbata akan cewa wannan fa wuta ne kawai yake jira. Tana roƙo, tana irin ɗin nan ɗin nan, shikenan sai ka zo kai kuma. Idan ka zo sai ka yi sliding, ka tura buran nan ciki. Idan ka tura buranka ciki, cin ɗirgwangwan, za ka saka hannunka a kan bayanta, kana shafa mata bayanta, kana cinta, kana cinta, ka riƙe ɗuwawun nan da kyau, ka ja shi wurinka, kana ɓam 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 ɓam. Kar ka yi latti, kar ka yi delay, ka ci, ka ci, ka buga, ka buga har sai ka ji tana "Wayyo, wayyo, za ka kashe ni, ka taɓa wancan rami." Kun san akwai wani abu a tsakiyar duri can ciki ciki, wannan wanda yake nan kamar ƙofa, wanda in ka je ka buga shi mai gyaɗa-gyaɗa. Ko ba na gaya muku ba? Ka tabbata a matsayinka namiji ka iso wurin abun nan da yake nan kamar gyaɗa-gyaɗa, saboda idan ka je ka taɓa shi kana ɗuyi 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 ɗuyi, za ka ji shi kamar gyaɗa. Kun gane abin da nake faɗa? Idan ka taɓa mata har wurin kan gyaɗa ɗin nan, wato ka je kenan har hanji, Alhaji, ka iso wurin, kai ba ƙaramin player ba ne. Ka tabbata in ka je wurin ɗin ba wai za ka yi ta dukan wurin ba ne, juye buranka za ka yi a daidai wurin ɗin, ka yi tuƙui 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 tuƙui, sannan ka fara tura mata bura. Ka tura mata bura. Kar ka sake, ka yi twa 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 kutu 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 kutu, ka ci ta sai ka tabbata ta ciyu, ta gamsu. Kar ka yi wasa idan ka zo ci. Kar ka taɓa yin wasa, saboda cin ɗirgwangwan yana nufin cin da za ka yi har sai mace ta yi respecting ɗinka. Mu mata abu biyu ne kawai yake mana daɗi. Abu biyun da yake mana daɗi, na farko shine kuɗi, na biyu kuma shine jela mai kyau. Idan buranka yana da kyau, ka iya tura shi da kyau, yana shiga da kyau, yana aikin shi da kyau, ba ka da wani matsala, to wallahi tallahi ni nake gaya maka, ba inda matan nan duk abun da za ka zama babban abokinta a duniyan nan. Za ka zama babban abokinta, ba kowa, ba ta da wani abokin da zai fi ka. So wannan shine cin ɗirgwangwan. Kamar yadda nake gaya muku daga fari, kar ku manta muna da products ɗinmu Zumbur Shaka Mike, muna da.
Maganin mata Wanderlust, muna da humura, maganin maza zumbur shaka mike, muna sayar da shi akan farashi 5,000, 10,000, 20,000. Sannan maganin mata muna sayar da shi akan farashi 10,000, 20,000, 30,000. Sannan akwai humura na 'yan mata da waɗanda ma ba 'yan mata ba, akwai humura nasu. Shi wannan humuran ɗin yana da daɗi sosai. Ba daɗin shi ne zai sa namiji ya matso kusa da ke, ya kusance ki, ya ji shi ba abin da yake so sai wannan ƙanshi da wannan ni'ima da wannan daɗi. Kin gane abin da nake faɗa? So sabida haka ki yi ƙoƙari ki order humuran mu akan number da yake kan screen ɗin nan. Sannan oga, kafin a ce za ka iya cin ɗirgwangwan, don cin ɗirgwangwan ba cin awa 1 ba ne, ba cin awa 2 ba ne, ba cin awa 3 ba ne, za ka ci, ka ci, ka ci, ka ƙara ka ci. So sabida haka sai ka shirya ma cin ɗirgwangwan. Sai ka shirya ma cin ɗirgwangwan da kyau da kyau. Ni dai na gaya maka wannan abun, shi yasa nake ce maka ka yi ƙoƙari ka yi order zumbur ɗin ka sha ka miƙe, kar a zo a tafka abin kunya. Sabida wallahi tallahi matan yanzu suna raina namijin da ba zai iya gamsar da su ba akan gado. Ni da ku mun san wannan. So sabida haka ka yi ƙoƙari ka zama kai namiji ne mai gamsar da matarka. A ko da yaushe matarka tana ji da kai. A ko da yaushe matarka za ta ci gaba da ganin mutuncinka. Na bar ku lafiya, sai anjima.